Jami'an masana'antar nan ta Kannywood ƙarƙashin ƙungiyar su ta 1313 sun kai wa Farfesa Yemi Osinbajo, mataimakin shugaban ƙasa, ziyara. To mai sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna liking a wannan bidiyo. Mun gode. Jami'an shirya fina-finai na masana'antar nan ta Kannywood ƙarƙashin ƙungiyar su ta 1313 sun kai wa mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ziyara a can fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, yayin da aka watsa hotunan jaruman tare da mataimakin shugaban ƙasar a kafofin sadarwa na zamani, musamman ma shafin nan na Instagram. Ɗaya daga cikin jaruman da suka kai ziyara, Mustapha Badamasi, wanda aka fi sani da Mustapha na Briska, ya faɗa wa wakilinmu cewa sun je fadar shugaban ƙasar ne domin bibiyar ayyukan arewacin Najeriya da ba a kammala ba.
Babban abin da ya kai mu muka samu ganawa da Professor Yemi Osinbajo shine dukkanin wasu ayyuka da aka ɗauko na arewacin Najeriya, domin fara bi muna tuni akan duk wanda wani aiki yake da alhakin a ɗora daga inda aka tsaya a ɗora. Kar tenuwa ta ƙare ba tare da an kammala duk abin da aka ɗauko na arewa ba, don ko bayan shugaba Muhammadu Buhari ya gama, za mu kalli abu kaza da za mu ci a lokacin shugaba Muhammadu Buhari aka samar mana da shi, wanda wannan ƙungiya ta 1313 ta ɗauki nauyin jagorantar ko gabaran duk inda za a je a tunatar da wannan abu.
To masu sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha domin samun labaran nishaɗantarwa, kuma kar ku manta ku danna alamar liking a wannan bidiyo.